Rikicin Sudan ya sa ana tilasta mata suna kashe kawunansu. Dubban fararen hula sun ci gaba da tserewa daga Sudan tun da yaƙi ya kamari a ranar 20 ga watan Oktoba, cikin su har da mata fiye da uku masu juna biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa wani rahoto mai tayar da hankali a ranar Talata wanda ya nuna yadda mata da 'yan mata suke fuskantar bala'i sakamakon yaƙin da ke faruwa a Sudan, ciki har da wata mace da ta ce an umarce ta ta kashe kanta da wuƙa maimakon ta mutu sanadiyar fyaɗe. A yayin da yaƙi yake ci gaba da kamari a ƙasar, an kashe fararen hula akalla 124 a jihar Aljazira da ke tsakiyar Sudan tun daga ranar 20 ga watan Oktoba, sannan mutum fiye da 135,000 sun tsere zuwa wasu jihohi, a cewar asusun kula da ƙidayar jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ƙware wajen kula da lafiyar mata da yara. Ya ƙara da cewa cikin mutanen da suka tsere har da mata masu ciki 3,200. Rikici ya ɓarke a Sudan ne a watan Afrilun shekara ta 2023 tsakanin shugaban rundunar sojin ƙasa Abdel Fattah al-Burhan da shugaban rundunar ɗaukin gaggawa ta Rapid Support Force kuma tsohon mataimakin Muhammad Hamdan Dagalo. Yakin ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba fiye da mutum miliyan 11 da muhallansu, a cewar hukumar kula da masu ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Asusun kula da ƙidayar jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ambato ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Aljazira tana cewa bincikenta ya gano cewa an yi wa mata 27 fyaɗe waɗanda shekarunsu suka kama daga 6 zuwa 60. Waɗannan alƙaluma kaɗan ne daga cikin lalata da ake yi da mata wadda ta zama ruwan dare a yanzu haka. Asusun ya ambato wata mata mai suna Mariya, mahaifiyar 'ya'ya biyu, tana cewa wasu 'yan bindiga sun ci mata zarafi, sun dake ta, sannan kuma suka sanya mana bakin bindiga, kana suka yi bincike 'ya'yanmu mata. Kazalika asusun ya ambato wata yarinya da bai ambaci sunanta ba da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira tana cewa an ba ta zaɓin da ya ɗaga mata hankali. Maza waɗanda suka haɗa da 'yan uwanmu da iyayenmu da kawunanmu sun ba mu wuƙaƙe, sannan suka ba mu umarnin kashe kanmu muddin 'yan bindiga suka yi barazanar yi mana fyaɗe. Kwanaki kaɗan dai kafin shiga shekara ta biyu da fara yaƙin basasan Sudan, an fara tararrabin barazanar wani rikici a Fashir da Darfur, yayin da ake ɗarɗarin birnin zai zama sabon fagen daga. Manyan jami'an Majalisun Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa sama da fararen hula 800,000 suna cikin matsanancin haɗari baya ga tarin alamomin faruwar ɓarkewar yaƙi a tsakaninsu. Akalla 'yan gudun hijira rabin miliyan da waɗanda yaƙi ya ta gayyara ne da yanzu suke samun mafaka a babban birnin arewacin Darfur, wanda suke fargaba kan rayuwarsu, gashi ba inda za su gudu. Masana sun ce damar da ake da ita ta tsayar da kisan gillar da ake shirin faruwa tana gushewa cikin sauri, a cewar Raymond, daraktan gudanarwa na cibiyar bincike kan jin kai ta Jami'ar Yale. Hadarin ya kai matakin harin Hiroshima da Nagasaki. Da yake jawabi a taron manema labarai ya ce, muna kiran wannan yanayi da makasa. Wannan ne yaƙin ƙarshe na Darfur, kuma rundunar RSF tana niyyar kammala kisan ƙare dangi da ta fara a shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2005, kamar yadda Raymond ya bayyana. Ranar 11 ga watan Nuwamba da muke ciki, mayaƙan ƙungiyar tawayen Front Patriotique da Liberation FPL su tara suka hada da sakataren ƙungiyar tare da makamansu suka miƙa wuya ga hukumomin jihar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Da yake karɓar tsaffin 'yan tawayen da suka ajiye makamai, gwamnan jihar Agadez Janar Ibrahim Bulama ya ce an cimma wannan nasara ne sakamakon shiga tattaunawa da su fitattun mutane suka yi da 'yan tawayen ƙungiyar ta FPL a farkon watan Nuwamban nan da muke ciki. Tun farko ƙungiyar ta FPL ta kasance mai adawa da gwamnatocin biyu da suka shuɗe ƙarƙashin ikon PNDS tarayya, kafin daga bisani ta rikide zuwa mai goya Bazoum Muhammad da sojoji suka kifar a watan Yulin shekara ta 2023 tare da nema a sake shi a cikin gaggawa. A ranar 1 ga watan Nuwamba, kakakin ƙungiyar Idris Madaki da wasu mutane uku suka mika kansu ga gwamnatin mulkin sojin Nijar, kamar yadda majiya su ta tabbatar. Cikin wata hira da ya yi da gidan talabijin mallakar gwamnatin RTN a ranar 11 ga watan, Madaki ya nemi afuwar shugabannin gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tiyani kuma al'umma bisa kuskuren da ya aikata.